Ƙarya wajen tunkuɗa gaskiya, minan da'ani fiha, ya rinka sukan gaskiya, ya rinka nihin shigar da ɓanna a cikin addinin gaskiya ya ɓata shi. Idan an faɗi gaskiya ya nazarowa su a ƙwalƙwalwa shi yaya zai kawo ruɗani, yadda zai soki abin a gagara gane abu, irin yadda 'yan bidi'a take yi. Sai a zo a karanta hadisi, a kawo aya, a kawo yadda malamai suka yi tafsirin ta, ba ta ɗauke da iskali, su kuma da nemo mutashabihai da wasu maganganu wanda za su kasa ɓata abin. Idan kai maganar manzon Allah ce kullu bid'atin dalala, dukkanin wata bid'a a cikin addini bata ce, kar a yi ta, sai su ce maka a'a, ai ku zama ita bid'a ba haka nan ba ne, ai kullu ma kulli ba kowace kullu bace kulliya, akwai juz'iyya, ai wannan kulli kila ma bata cika ba. To ita wannan kullin da manzon Allah ya ce bata cikan bace, juz'iyya ce ko kulliya ce za ta mala? Sannan kuma idan ma ka kawo misali, sai ya riƙa cewa to yanzu misali annabi ya sha ruwan galas.
To.
Yanzu wannan lafika da kuke karatu ga abu nan ana ta kwabra duk babu su, zamanin annabi an yi su, ai su ma bid'a ne. Ka ji mahaukaci, wannan abubuwan ibada ne?
A.
Ladan wannan kyamarar nawa da mu da ake ɗauka da wanda yake karatun ba ɗauka ba, menene bambancin mu na lada?
Babu.
Kawai bambancin mu mutane sa shi da yawa. Yanzu mun duba nan mutum 200,000 suka kalli karatu.
La ilaha illallah.
A nan wurin akwai mutum 200,000? To in mun yi karatun nan sati sati 60,000, 80,000, 100,000, har 200,000 suke kalla a duniya. Kaga ba ɗaya ba ne, kaga ba wai isar wacce kaɗai, amma su abubuwan lada gare su, sa su lada ne, wannan wutar lada ce. Me bambancin karatu a dankanin wutar lantarki da wutar hutu da kwai?
Duk ɗaya ne.
Ba ibada ba ce, harkoki ne na rayuwa. Na hau mota na je wuri, ka zo a ƙasa, me bambancin mu a lada?
Wahala kawai, wahala kawai.
Da wanda ya je Makka a raƙumi da wanda ya je Makka a ƙasa, duk ladan su ɗaya ne. Ba ƙasar ba ake kallo ba, sama ake kallo ba.
Aiki.
Ibada ce wannan. Shi ne wannan magana ya san abin da annabi yake faɗi. Na rantse da Allah ya karanta hadisin, ya san sharhin hadisin, ya san manufar annabi.
Sauƙi.
Yana gaba da manufar ne, amma ba zai fito ba saboda shakkiyanci da shaidanci da iya makirci da yadda zai kulli cikin ku ya kulla muku mugun abin da ba za ku kunce ba.
Fitin
Bari ya tsaya cikin ku ya nuna muku masoyin annabi ne bayan mugun makiyin annabi ne. In ya fito a cikakken kiyayya za ku gane shi, sai ya zama to a matsayin masoyin annabi ya riƙa warware sunna gaba ɗaya. Idan aka ce aka ka tauhidi, ya warware tauhidi. In aka ka sunna, ya warware sunna. In aka zo da ibada, in dai ibada ce wadda manzon Allah zai ya zo da wata wadda ba manzon Allah ya bata da lada, ya ba ya ɗauke ta manzon Allah ya ba ku wacce.
Tashi ba.
Shi yasa in kuka sami yanzu su baye, na rantse da Allah duk salatin da kake ma annabi a arme suke kallon ka, kuma kai baka salati.
Dole ya baka salat.
In dai baka yi salati ba, baka yi salati. Kuma kowa kake so in ba Shehu Tijjani kake so ba, ƙarya ne, kafiri ne kai. San ka da annabi bai kai ka aljanna, sallar ka bata kai ka aljanna, kaza bai kai ka aljanna, kuma ko menene kai, kuma ko ka zagi annabi in kana san Shehu Tijjani aljanna ne kai. Ba ku ji ba maganar Dahiru Bauchi abin da ya faɗa?
Kyau.
Aka tambayi Dahiru Bauchi yaya maganar zaɓe, mutane ne guda biyu za a zaɓa, ya ce idan aka zo zaɓe, idan ga Kirista kafiri mai cewa Allah uku ne, ga wani musulmi wanda ba ɗan izala ba, to mu ɗan wannan wanda ba ɗan izala ba za mu zaɓa.
To.
Idan kuma aka yi rishin sa'a, musulmin ɗan izala ne kaɗai, su biyu ne daga kafiri he ɗan izala.
Ka.
Ya ce to ina ba ku shawara ku zaɓi kafiri Kirista ku bar ɗan izala. Sai ce na san za ku so ku ji me yasa na faɗi haka.
To.
Ya ce shi Kirista bai san Shehu na ba Tijjani, bai san Shehu na Inyasi ba, bare ya zage shi, bai san littafi na Jawahirul Ma'ani na ba, bai san Jawharatul Kamali na ba, bai san Jawahirul, bai san wannan dina ba, in Salatul Fatihi na ba, da haka bai zage ta ba, bai aibata ta ba. Kaga ban mu da matsala. Shi ya sanya shi kuma dan izala ya san Shehu na ya ki Shehu na, ya san Ibrahim Kaulaha ya yi musu da Ibrahim Kaulaha, ya san Salatul Fatihi ya ki Salatul Fatihi, ya san Jawhara biyar sa Jawhara ba.
To. To. A haba. Shi yasa.
Dan haka nan gara Kirista da dan izala a wannan dalilin, in ji Shehu. Shehu da ya rubuta gashi nan da shi, ga abin nan a social media, ka hauka gani za ka ga maganar da ya faɗa. To shi kenan ga kamala.
Shi Kirista da bai san Shehu Ahmad Tijjani ba, da haka bai zagi Ahmad Tijjani ba, amma ya san Annabi Muhammad, ya zagi Annabi Muhammad. Kenan da ya zagi Annabi Muhammad ba matsala ba ne a wurinka, in ya zagi Shehu da yake da matsala? Da Allah wa shi girmamawa da Shehu? Kirista ya san Allah, ya ce ma Allah yana da ɗa, ce ma Allah da zagi ne ko ba zagi ne? Ya zagi Allah? Ya zagi Annabi Muhammadu? Ya ƙaryata Alƙur'ani? Wannan duk bai zama ba matsala a wurin Shehu Dahiru Bauchi. Me matsala a wurin Dahiru Bauchi? Zagi Shehu Ahmad Tijani. Kuma wa mu a nan tun da muke mun taɓa zagin Ahmad Tijani? Ni ya gama mu Tijani za mu zage shi? Ba ni zamani ɗaya da shi ba, ba ɗan garinmu ba ne, ba ɗan ƙasar nan ba ne. Abin da ya gama mana Tijjani harkar addini, ya yi rubutu muka tarda. Duk yau a wannan duniyar ban wanda ya ga Ahmad Tijjani da idan shi. Duk wanda aka aihe shi lokacin Ahmad Tijjani a yau duniya ya mutu. Kuma Ahmad Tijjani ɗan ƙasan wannan da Algeria ne, ba ɗan Nijar ba ne. Domin aina ma bi aka aihe shi tana cikin Algeria a yau, yammacin Algeria wajen iyaka da Morocco, inda suka haɗu da wajen Mali da waye da Mauritania kai, nan ne garinsu. Ahmad Tijjani an aihe shi a ƙarni na 12. Hijiran manzan Allah tana da shekara 1150 aka aihe Shehu Ahmad Tijjani. Yau muna da hijira tana shekara 1444. Shekara nawa? 300 da wani abu. Tsakaninku da Allah akwai mutum ɗan 300 a raye? Ina muka san Shehu Tijjani? A rubutu muka gani. Tsakaninku da Allah shi ya rubuta Jawahirul Ma'ani, yaron shi ya rubuta Jawahirul Ma'ani da imla'in shi ko ba yaron shi ba ne? Aliyu Harazimi yaron Ahmad Tijjani rubuta Jawahirul Ma'ani. Mu a nan muka ga Shehu Tijjani, nan muka san shi, nan muka san aqida shi, nan muka san manhaji. Ibrahim Kaulaha mun tarda shi da rai, amma wani in yayi wa shi wani bai wa shi ba, dan ya rasu mun san su wasan kenzu. Shekara nawa yau? Mun san su wasan kenzu ya rasu. 40 da to haka ya rasu. Kaga muna yara.
Ƙwarai kwa.
Wasu ma ba a haife su ba.
Ƙwarai.
Ina muka san Shehu Ibrahim? Kuma menene gaban mu da Shehu Ibrahim? Littafi ya rubuta. Abinda ka ji mun faɗa a littafin sai yake a rubuce, kuma su ma sun yarda haka yake a rubuce. Menene matsalar mu? Suka ce Salatul Fatihi ta hi Qur'ani, karanta ta hi Qur'ani, ya karanta Alqur'ani su 6,000. Muka ce a'a. Kawai Shehu in ya ce abin da hi Qur'ani, Allah ce ba abin da hi Qur'ani, manzo Allah ce ba abin da hi Qur'ani, Shehu ce ga abin da hi Qur'ani, muka ce to mun bi manzon Allah, sai mu zaman to mutanen banza dan haka. Yace komi yana iya zama Allah, in kai usuli, kai fana'i, kai baqa'i, kai fana'i, kai baqa'i, kowa ma Allah ne, kai ma Allah ne. Muka ce a'a, Allah daban, bayi daban. Kaga Shehu ya faɗa mun yi musu, sai suka ce mun ma Shehu gardama. Eh, mu kuma Allah ya ce mi ma Shehu gardama, tunda Shehu bai faɗa abin da Allah ce ba. Da haka nan ba mu da wata gaba da Shehu, sai abin da muka gani in ya dace mu bi, in bai dace ba mu yi watsi. Dan Allah bai ce mu Shehu, Allah ce mu bi Annabi, ya ce laqad kana lakum
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
sannan Kuma ko mana wa in tudi'uhu.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Kaga annabi ne idan an mushi biyayya an shirya, in an saba mushi wa?
An halaka.
An bata. Laqad kana lakum fi rasulillahi, Allah ce abun koyi ya tabbata a ya zama wajibi ku koyi da annabi cikin harkokin manzon Allah gaba ɗaya. A ina wannan aya? Wannan aya ana magana ne a yaƙi. To a yaƙi ma sai ka koyi da annabi, in bai gudu kar ka gudu. Ina magana wurin da ba yaƙi ba? Sauran abin suka yi cancanta. Allah saka mana da alkhairi. Da haka nan a nan yake cewa ma yujarri fi ayatin lahi, babu mai jayayya da ayoyin Allah illa alladhina kafaru, sai kafirai. Wa alladhina kafaru bil batili, kafirai ne suke riƙe ƙarya su rinka jayayya da ƙaryai wajen tunkuɗa gaskiya, wajen tunkuɗa gaskiya a kazancen banza, a tunkuɗa alkhairi, a ka alsharri, a tunkuɗa alkhairi. Kamar a ce a zo a ba da izini a ƙasashen da ake demokuraɗiyya a yi arman jinsi, ɗan daudu, arne ƙato, ɗan luwaɗi Ya auri ƙato ɗan iska ɗan uwan shi, mace ƙatuwa ta auri mace ƴar uwarta, a raƙa ma ɗigo da luwaɗi, a sa wannan abin a duk tutuwa su jefa mishi ƙuri'a, ya zama doka ne, ƴancin su ne. Ai ƙasa tana da ƴanci, kowa da ƴancin abin da ya ga dama. To wannan mu ba ƴancin mu ba ne, ba ƙa'ida mu ne, ba addinin mu ba ne, ba ɗabi'an mu ba ne, ba al'adar mu ba ne. Duk mutumin da ya kuskura sa ma wannan abin hannu, to za mu yi fito na fitan Allah tsiri, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai wani dai ba shi ba, shi dai bai ga wani abu a Nijar kaza irin ta Nijar ba ma wannan iskancin a hannu, dan kawai tura suna maka wannan wasa da hankali da kuɗi, dan kai kana mugu. Na rantse da Allah ba za ka gama da ka rufa ma kanka asiri. Allah bai shirye da ƙasa kai ka bata ta. Ka ce a nan kun sa dokar yin aure, mace in bata kai shekara 18 ba, ba kai kake ba su abinci ba, ba ƴaƴanka ba ne, kar ka babu mu ma muke riƙe da babu wani mai mulki a nan Nijar da zan taimaki talaka face talaka ke taimakon shi. Na rantse da Allah talakawan Nijar su suke riƙe da masu mulkin Nijar. Talakawan Nijar suke riƙe da masu mulkin Nijar. Domin talakan Nijar ne zai yi sana'a, ya je ya biya haraji, ya yi duwan, ya yi kaza, ya yi kaza, ka kai saniya ka saida, ka ba da takarda kaza, a cira maka kaza, mahaucin da ya saya a bashi takarda, mai ɗora mota a bashi, yan dako a bashi, yan kore a bashi. A saniya ɗaya gwamnati ta amshi kuɗi kamar sau biyar a saniya ɗaya. A tattara a kawo muku, ku hau saman yame ku yi kiba, ku riƙa cewa kuna da talakawa. In shinkafa aka kawo, idan jika 20 take sai na je da 20 daidai in karɓa, babu gudunmawar gwamnati ko biye a ciki. In ka je Alger da Morocco da kuke na misali, duk shinkafar da ake sai da jika 20 a Niger, ba ma irin ta Niger ba, kaza ma mara kyau, sai an kawo original mai kyau, za su rage mata, su yi mata wannan. In ta jika 20 ce, su ce ka je da kartanka na fami a baka buhun shinkafa, ka ɗauka ka ba da jika 5 a kowane ƙauye, kowane saƙo, kowane lungu, baya karewa. Haka gishiri, haka madara, haka wannan. Idan kana ƙauye a Alger, ka je ƙauye ka ware wuri, gwamnati za ta ka me kake so ka yi, ta baka wurin noma, ta baka kayan aiki, ta ma gini, ta kai ma wuta, ta kai ma lantarki, ta kai ma hanyar mota, babu ramuna, babu hanyar mota, babu gargada, babu ƙofofi, babu rishin wutar lantarki, babu rishin ruwan sha. Komi kuma suna matsayin su na 'yan ƙasa, ga kiwon lafiya ingantacce, ga likitoci ba na sayarwa ba. Mu nan duka sai ka je farmasi, sai ka je clinic, komin mu da saidawa ne, mu muke ɗauke da rayuwar mu. Ka zo ka raka mu dokar da bata dace ba da mu a matsayin ka nawa da kamar mu ne, mu muke da ƴaƴanmu, mu muke da kanmu, ba talakawa ba ne, mu muke riƙe da kanmu. Kai ma in kana da macen ka ɗaya, in ka gagara zo in riƙe ka. In mai mace ɗaya zan iya riƙe shi, zan iya ban ce maka ba shinkafa, haɗin da zai ci in ya koma gida da matar shi ɗaya, na rantse da Allah har baɗi. Har baɗi zai riƙe shi ba. Ba na gane ba mai mace ɗaya zo gidana. Shigo ya riƙe kan ka in kama ya zai. Ba mafiyata ba ne mu, muna da abin yi, mun san abin yin mu. Dan haka nan ba doka ba ce, mutum shi ya san yadda zai ma yashi aure, ya ma yashi aure yadda ta dace. Wata in tana shekara 18 karama ce, wata in tana shekara 8 ta girma, wata kaza, wata kaza, al'adun mutane daban-daban, rayuwarsu daban-daban. Ba dokoki ba ku zama sai daga karnuka Faransawa, daga karnuka Amerikawa, daga karnuka Ingila, wawaye ƙasar Tsinannin Allah, ɗiyan aladu, mazinata kaskantattu, ku riƙa ɗauko mana waye wasu kuna kama nan. Ku ɗauko mana ilimin su na raya ƙasa ku kama nan mana. Abinda ilimin da suka yi suka raya birnin Fari ya zama birnin Fari, ku ɗauko shi ku raya Yamai, ku raya Zandar, ku raya Maraɗi, sai mu ce kun yi boko. A'a, ku ba boko raya ƙasa. Kamfanonin mu sun mutu, ko sana'o'in mu sun mutu, noman mu ya mutu, sana'ar mu ta mutu, kasuwar mu ta mutu. Kai ba dan boko raya ƙasa ba, dan bokon kashe ƙasa ne. Bokan ka da kai da na Ingila ba ɗaya ba ne. Haka birnin London yake. Yanzu minista a Faransa daidai yake da minista a Niger. Aikin darakta general a Faransa, a London, a Paris, a New York daidai yake da aikin ɗan boko a nan. Likitan New York daidai yake da likitan Damagaram. Nan da zaka zo yana maka faɗa na ma tsawa, kai baka da lafiya, shi ne rashin hankali. To kai baka lafiya ka ba a gigice, yana da kama tsawa, shi da kai da shi wa mai hankali? Mahaukaci ne ma. Irin wannan ita irin ne madadin ku je ku ga in kun je Faransa ku koyo alheri, Ai sun gina ƙasarsu, sun yi hanyoyi, sun samar da aikin yi, sun samar da wutar lantarki, sun samar da ruwa, sun samar da magani, sun samar da kaza, sun samar da kaza. Wannan abin za ku ɗauko, ba ku je daba ba ku ga ƴan luwaɗi ku ɗauko da ayyuka. Da abin da ka gani a Amurka kai luwaɗi ka gani. Yanzu duk wani ayyukan da aka yi Amurka ba ga komai sai luwaɗi ka gani. Luwaɗi kaɗai ka gani. Da ana da ya kallon kirki. Kai da ka je Amurka ba ka ga komai sai ƴan kai karuwai. Karuwanka kake marmari. Yanzu duk wannan ci gaban na Amerika na raya ƙasa ba ka gan shi ba. Da abin da yake Faransa na raya ƙasa, na rayuwar ƙasa, yadda masu ma'aikantanta, yadda kaza ɗinta suka gyara ta, suka inganta ta, take da daɗin zama, kai ba ka ga wannan abin bai birge ka ba. Oke, ka bar mu da hanyoyi da ƙohohi. Muna da karra muna, wannan ba matsala ba ne, amma mu riƙa luwaɗi. To kayi luwaɗi, an kwakware ma dubura, kuma ka da kira ne, kwana nawa da ka a duniya? Aba da Allah ma, haka zai zama haka kama. Wannan shine wajen nabi ne kafiri luwaɗi. Sai kawai kafirai su riƙa ɗauko ƙarya, aikin banza, sharri, wai a riƙa gata ana kwatanta shi da gaskiya. Wai ana cewa mutane su yi ilimi, su yi amana, su zamana lafiya, su yi adalci, su yi mutunci. Wai ka gana cewa wai a'a su koyi ɗabi'un Faransawa, kuma a Faransa kai ka ɗauko ɗabi'a wani mutumin kirki ba, sai na bakin titi shara. Su sukan yarda su ba ku abin kirki? Sukan yarda su ba ku abin kirki? Inda duk abin da suke da shi shi suke koya mana haka muke. Ƙasa kamar Nijar mai iranium, mai yawan iranium, kyakkyawan iranium, mai isansi, mai yawan isansi, kyakkyawan isansi, mai zinare, mai yawan zinare, kyakkyawan zinare, mai ƙasar noma, mai ɗanɗano, mai dabbobi, mai kara, amma har yanzu muna cikin yunwa shekara 63 da yanci, bauta muke ƙara komawa. Gara ma zamanin bautar ya fi daɗi. Me yancin da aka samu? In irin shi ne kenan, inda kun ɗauko education ɗin Faransa da ba kun yi wannan ɗabi'a. Wallahi tala wannan ɗabi'ar da ba a Faransa ma, a wurin ƴan daba kuka ɗauko ta, ba ɗauko ta ba wurin mutanen kirki. Ni na san ba haka a Faransa. Tsakanin ku da Allah, irin bokon da ƴan bokon Faransa suka irin ta ce aka yi, irin ta aka a Ghana, irin ta ƴan Najeriya suka yi, irin ta ƴan Kamar suka yi, irin kawai mu ta mu in aka kai ka a ɓata ma ƙwaƙwalwa ka lalata ƙasar ku ci. Amma ai ka taɓa ganin wani ɗan ƙasar ya lalata ƙasar? Idan ma mutum ya wani abin da bai dace ba, domin ne yake ya ji kunya. Mu kuma lokacin da ya kamata ka mai dubi sai lokacin da ka fito a talabijin ma kana kayi wanka, kana ƙarya, kana ba a yi ba. Gaban mutane da aka yi amma kana ba a yi ba. Ba cikin kunya ba yana hankali ba ne. Kaga ba ɗaya ba ne. Shi ya sanya in aka yi zaka cewa turawa suna da kaza, lalle turawa suna da abin da muke sha'awa ƙwarai. Domin ɗabi'u na al'adu na rayuwa na turawa sun fi namu. Domin mu mun musulunta muna sallah, amma ɗabi'unmu da maguzanci. Ƙwarai kwa. Je ka kasuwar dole, idan mutum ka je kasuwar dole musulmi da gashin baki da gemu ya fito daga sallah, ka ce wannan nawa, ya ce gaskiya ko ƙarya? Ba haka ne ce maka? Idan dai ya ce maka a gaya maka gaskiya, in baka so ni za a gaya maka. Kenan yana da fuska biyu. A Faransa ka samu wani iskanci. Ba ka samu wani abu a dikitabili jabbu an mushi firi na mai original, babu shi a Turai, ba za su iya raba kan saka. Kai ma idan kai haka za ka nemi gafaran mutane. Da Allah da bibin da yi. Ba ka sayi ba a Faransa, a kowace ƙasa ta Turai ma ka sayi abu ka samu banza. Shikenan su sun yi tsari tsaf, sun daidaita al'amuransu ya tafi daidai, sun ji daɗi. Mu kuma kun zo saboda rashin adalci da rashin mutunci, dan ba a gade shi ba, ba a tsaya ana yin shi ba, ba a koyo shi ba. Kun zo kun ka ɓanna. In ma kuka sai Turai din ɓannar za ku kawo, in kun je ƙasashen Laraba da arzikin da ake ɓannar za ku kawo, ku rayuwar ku ɓanna kawai. Haba da Allah bawan Allah. A bar ba ku muƙami kuna nan. Wannan shine wajen da kamar biladi li yadhudu bi haqa ne ƙarshen aya.
فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Allah ce fala yadruka taqallubuhum fil bilad. Lokaci kada kai kawansa a duniya dan suna jin daɗi, yau sun wuce lafiya, gobe sun wuce lafiya, jiya lafiya lau, baɗi lafiya lau, wannan kai baka mamaki. Wani ya da mukami amma ya saba ma Allah ba ai ba komai, kar ka damu. Allah ba gauga yake, ka kwantar da hankalinka ko da kai ko ba kai, kuma sai kun gamu da akwai randevu, an ba da wani amputation wanda kowa sai ya je, wani bai ciya wani bai je, shine da randevun lahira. Ka bar mai ɓanna ku gama a lahira ka ga ya za a yi. Zai gama lafiya ko ba zai gama lafiya ba. Kuma ka kalli 'yan iska irin masu wannan aikin da suka wuce nan da shekaru 100, yau ina suke? Ina tsaffin mashayan Nijar?
Ina waɗanda suka wulaƙanta mutane a Nijar? Ina wanda suka riƙa ɗarma jama'a suna ja a mota a Nijar? Ina waɗanda in suka yi magana ake jin tsoron su, irin su Letana ko Lalban Yabai? Ina irin su Mummuni Jarmakwai? Ina irin su Kunce? Ina irin su? Duk suna barzahu. In sun je da alheri sun tarda, in sun je da sharri sun tarda. Ina Sani Sunna Sutto? Yau sun haɗe da Kunce. Ban Nijar he lahira. Kunce ya yi bayani, Sani ya yi bayani. Ina Jori Hamani? Ina manyan mutane banda su? Ina 'yan kasuwanmu? Ina masu arziki? Ina malamai? Ina sarakuna masu daraja? Ina wanda suka tsaya sai an yi gaskiya? Ina wanda suka tsaya sai an yi zalunci? Akwai ɗaya? To da haka dan ka ga wai mutum yana jin daɗi yau, yana abin da ya ga dama, ba abin da aka yi, wala ya guruka taqallibuhum fil bilad. Kare wannan kai kawansu a cikin doron duniya ya baka mamaki ko ya baka sha'awa. Menene ƙarshen aya? Ko shine ƙarshen aya? Shine ƙarshen aya ko? Da kare ya baka mamaki. Allah akwai lokacin da zai kama su. Lokaci ya riga yayi, a nan ya kamata mu dakata. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min khairi ma ataita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayka. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusaha taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha mawlaha. Allahumma ighfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma adil al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ahli baitihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.